Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito domin kare yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla da ƙasar Iran, yana mai cewa yarjejeniyar wata babban nasara ce ga duniya baki ɗaya. Trump ya yi watsi da zarge-zargen da wasu ke yi cewa gwamnatinsa ta yi rangwame mai yawa ga Iran domin kawo ƙarshen rikicin da ya ɗauki hankalin duniya. A cewar sa, masu sukar yarjejeniyar ba su fahimci mahimmancin matakin da aka ɗauka ba, har ma yana bayyana su a matsayin wawaye. Shugaban na Amurka ya ce yarjejeniyar ta taimaka wajen dakatar da zubar da jini, rage barazanar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da dawo da kwanciyar hankali a kasuwannin makamashi na duniya. Trump ya kuma sake bayyana cewa wannan mataki na iya zama wata sabuwar ƙofa ta samar da zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin ɓangarorin da suka daɗe suna takun saƙa. Ku biyo mu a tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, domin samun sahihan labarai tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Mu huta lafiya.
Asra, Asra, Asra 24.